Ga kanun labaran. 'Yan ta'addan Lakurawa a Najeriya sun sake kashe mutane tara a harin da suka kai jihar Kebbi, ciki har da jami'an kwastam uku. Jagoran mulkin sojin Nijar ya faro wa'adin mulkar ƙasar a hukumance na tsawon shekaru 5. Wasu bayanan sirrin Amurka sun nuna yadda karfafuwar alaƙa tsakanin China da Rasha ke barazana ga ƙasar ta dukkan fuskoki. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. A Najeriya, wani hari da aka bayyana cewa 'yan ta'addan Lakurawa ne suka kai ya yi sanadin mutuwar jami'an hukumar kwastam ta ƙasar uku da kuma wasu fararen hula biyar a ƙauyukan Tullum da Baga da kuma Bacaka da ke ƙaramar hukumar Arewa da ke jihar Kebbi. Faruk Muhammad Yabo ya aiko mana da wannan rahoto.
Da tsakiyar ranar jiya da yini 'yan ta'addan Lakurawan suka faso gari a ƙoƙarin su na tsallakawa zuwa wani ɓangare na ƙaramar hukumar mulkin Arewa bisa wata manufa da ba a tantance da ita ba, kamar yadda Malam Audu, wani mazauni yankin, yake cewa.
Wallahi an sa misalin ƙarfe 2 na rana wayannan Lakura ɗin suka shigo wani gari da ake ce ma Tullun da Baga. Wallahi sun kashe mutum takwas kuma sun kona motoci.
Ko da yake ba bayyana ko suwaye harin ya rutsa da su a hukumance ba da kuma ma adadin su, wasu majiyoyi sun tabbatar da cewar mutum takwas ne suka halaka, kuma ma akwai jami'an hukumar kwastam a cikin waɗanda Lakurawan suka kashe.
Kwastam na sun kai hari, su uku su kashe. Eh, masu aiki akan titi.
Wanda tijo a yankin ya bayyana damuwa.
To gaskiya abin da ke ci mana tuwo a ƙwarya, rashin tsaron nan gaskiya ya yi mana yawa. Tun da gashi nan dai mutane ko da wani lokaci dai ana ta samun matsaloli, kuma babu wani mataki wanda ake ɗauka.
Ma'ana rashin ganin ana ɗaukan matakin yana daga cikin abubuwan da ka damun ku.
Eh, gaskiya.
Har zuwa lokacin haɗa wannan rahoton dai ba a ba da sanarwa mai tabbatar da mutuwar jami'an na hukumar kwastam ba. Amma in ji Farfesa Bello Bada na Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke jihar Sokoto, faɗan da ake da 'yan ta'adda na da matuƙar wuya, amma ƙalubale ne ga jami'an tsaro.
Watan kasan yaƙi na sunkuru wuya gare shi. Sukan shige su haɗe da mutane, su yaudari mutane, suna tare da mutanen ƙasa.
Ko a kwanan nan ma Lakurawan sun kai hari na mamaya a ƙauyen Rafin Tsaka da ke a yankin. Faruk Muhammad Yabo, Sokoto, RFI Hausa.
To a nan ma dai bayanai na cewa akalla mutane uku ne 'yan bindiga suka kashe a jihar Kaduna, duk da yadda aka biya kuɗin fansar buƙatar sakin su. Tun a ranar 22 ga watan da muke ciki ne 'yan bindigar suka yi garkuwa da mutanen uku a wani hari da suka kai garin su na karamar hukumar Kauru ta jihar, kuma duk da biyan fansar da suka nema suka halaka mutanen uku. Hukumar da ke kula da 'yancin bayar da damar gudanar da addinai ta Amurka ta roƙi gwamnatin ƙasar ta sanya Najeriya a sahun ƙasashen da ke tauye haƙƙin gudanar da addinai, musamman ga tsiraru, baya da mahukuntan ƙasar suka gaza bayar da kariya ko kuma aiwatar da adalci ga addinai marasa rinjaye. Cikin rahoton ta na 2025 ta fitar a Talatar ta gabata, hukumar ta ce Najeriya ta gaza bayar da cikakkiyar kariya ga mabiya tsirarin addinai da ke fuskantar musgunawa ko kuma cin zarafi a sassan ƙasar. A jamhuriyar Nijar, a wannan Laraba aka yi bikin kaddamar da fara aiki da tsarin rikon ƙwarya na shekaru 5 ƙarƙashin jagorancin Janar Abdurrahman Tchiani. Jim kaɗan bayan kaddamar da shi, Janar Tchiani ya rattaba hannu kan ƙudurin doka da dama da suka hada da rusa ilahirin jam'iyyun siyasar ƙasar sama da 170, su kuma bayar da umarnin sakin wasu daga cikin fursunonin siyasa da na fararen hula da ke tsare tsawon lokaci saboda wasu dalilai a gidajen yarin ƙasar. Janjuna Muhammad Sani wani ɗan Nijar ne, yana mai cewa.
Ai da suka yi juyin mulki kai mana sun nemi shawara wani? A'a, shawara ce suka yi tsakanin su kaga ya kamata su yi juyin mulki, wannan suka yi shi. Kuma suka hito suka ce ma al'umma ga halin da ya sa suka ɗauki ƙuduri da niyyar su yi juyin mulki. Babu lahi, duka ni ina cikin wanda suka ɗauki wannan abin a matsayin ƙadara, duka 'yan siyasa gaba ɗaya. Muka ɗauki wannan abin ƙadara, shikenan muka ce to babu lahi, za mu musu fatan alheri, Ubangiji Allah ya musu mahita, kuma Allah ya mu ƙasar mu gaba ɗaya mahita in suna da niyya mai kyau. To har ila yau dai wannan niyyar dai bata kuskure ba, wato abin da nake nihi niyya mai kyau. Har lokacin da aka yi wannan zama na cikin watan February, farkon February, to da aka yi wannan zama mutane da yawa sai suka ce a ya kamata a rushe jam'iyyoyin siyasa, ƙungiyoyin siyasa. Ina tasiri ko alfanun rushe ƙungiyoyin siyasa? Kamar kai ne yanzu a huda maka riga, idan aka huda maka riga shikenan babu.
Sai dai ka ɗau wata riga ka sake. Kenan in an rushe wannan jam'iyyoyin siyasa gaba ɗaya, wai ana nihin mi Nijar in shi kenan ba za a ƙara yin siyasa ba, ba za a ƙara ba da damar ba wata ƙungiyar siyasa ta hito.
Kalaman jinjina Muhammad Sani. Wasu bayanai daga Mali sun ce akwai yiwuwar dawowar aikin kamfanin haƙar zinare na Barrick Gold bayan dakatarwar tsawon watanni sakamakon takaddama tsakanin mahukuntan ƙasar da kamfanin. Jagoran gwamnatin sojin Sudan Janar Abdul Fattah al-Burhan ya shiga fadar shugaban ƙasar a Khartoum jiya Laraba, inda ya ayyana birnin matsayin wanda baya hannun mayaƙan RSF bayan shafe kusan shekaru 2 ana gwabza fada. Al-Burhan ya bayyana haka ne a wani jawabi da aka watsa a gidan talabijin na ƙasar jim kaɗan bayan da dakaransa suka karɓa iko da filin tashi da saukar jiragen saman babban birnin. Michael Kuduson ya haɗa mana rahoton.
Rahotanni daga Sudan sun ce ana iya ganin dakarun rundunar sojin ƙasar kewaye da filin tashi da saukar jiragen sama a babban birnin ƙasar a wannan Laraba. Wani babban al'amari a cikin yaƙin da aka shafe shekaru 2 ana gwabzawa tsakanin rundunar sojin Sudan da mayaƙan RSF. Dakarun Sudan ɗin sun yi wa yankin Jabal Auliya na kudu maso tsakiyar birnin Khartoum ƙawanya, tungar mayaƙan RSF na ƙarshe kenan a yankin, kamar yadda wata majiyar soji da bata so a bayyana sunanta ta shaidawa kamfanin dillancin labarai na Faransa. Mayaƙan na gwamnati sun kuma karɓe iko da dukkanin bangarori na gadar Manshiya wadda ake tsallakawa zuwa yankin Blue Nile a birnin Khartoum, lamarin da ya sa yanzu gadar Auliya ce hanya ɗaya tilo ta barin yankin. Rundunar sojin Sudan, wadda tun a watan Afrilun shekarar 2023 ta fara yaki da mayaƙan RSF, ta fara fatattakar su daga tsakiyar birnin Khartoum a wannan makon bayan sake karɓe iko da fadar shugaban ƙasa a ranar Juma'ar da ta gabata.
To shugaba William Ruto na Kenya ya sallami ministan sa Justin Muturi da ya kakkausar suka kan yadda jami'an tsaron ƙasar ke ci gaba da garkuwa da mutane da kuma yi wa wasu kisan mummuki, ciki har da ɗansa da aka kame tun cikin watan Yuni kan zanga-zangar adawa da harajin gwamnati da kuma tsadar rayuwa da ƙasar ta gani a bara. Kotu a Gini ta fara zaman sauraron ɗaukaka ƙarar da ɗan adawa Abiba na gamayyar Model ya shigar. Yana ƙalubalantar hukuncin ɗaurin shekaru 2 da aka zartar kansa game da yadda yake caccakar salon kama ludayin gwamnatin sojin ƙasar. A daidai lokacin da China ke ci gaba da zama babbar barazana ga Amurka ta kusan dukkan fuskoki, wani rahoton sashen binciken sirri ya nanata cewa karfafuwar alaƙa tsakanin ƙasar ta Asiya da ƙasashe irin Rasha da kuma Koriya ta Arewa babbar barazana ce ga Washington. Rahoton da ke zuwa a daidai lokacin da ake ganin yadda shugaba Donald Trump ke ƙoƙarin kyautata alaƙa da Moscow bayan takun sakar shekaru tsakanin Putin da shugabancin Democrat. Hauwa Halliru Gwangwazo na ɗauke da ƙarin bayani.
Bayanan sirrin da Amurka ke fitarwa na shekara-shekara ya nuna cewa China na ci gaba da zama babbar barazana ga Washington a cikin ƙasashen duniya, yayin da alaka ke ƙara ƙarfafa tsakanin Beijing da Rasha da Iran da kuma Koriya ta Arewa, abin da ke tayar da hankalin ƙasar. Karuwar tasirin China ya zame wa Amurka barazana akan muradun da take son karewa a yankin Asiya da Pacific, manufar da tsohon shugaban ƙasar Barack Obama ya mayar da hankalin gwamnatinsa a kai. Rahoton ya ce idan har alaka ta ci gaba da yin ƙarfi tsakanin Rasha da China, to barazana ce kai tsaye ga Amurka, daidai lokacin da gwamnatin shugaba Donald Trump ke ƙoƙarin ƙarfafa alaka tsakaninta da Moscow. Rahoton na bayanan sirrin ya yi gargaɗin cewa kawance tsakanin Beijing da wasu ƙasashe da ba sa ga maciji da Amurka zai rage tasirin ƙasar a ciki da wajenta. A cewar rahoton kuma, matsin lambar da China ke yi wa Taiwan a ƙoƙarin da take na ballewa daga Beijing, abin da Amurka ke goyawa baya, alamu ne na barazana ga tsaron Washington.
Ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce mutane kusan 150,000 ne suka rasa matsugunansu cikin ƙasa da mako guda a sassan arewaci da kudancin Gaza bayan hare-haren da Isra'ila ta tsananta kan Falastinawa a Talatar makon jiya bayan katse yarjejeniyar tsagaita wutar da ke tsakanin ɓangarorin biyu. A cewar hukumar kula da ayyukan jin kai ta majalisar, kusan mutane 700 Isra'ilan ta hallaka a baya-bayan nan, ciki har da 39 a harin da ta kai Jabaliya a jiya, kuma ya jikata mutane 124. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta bayyana cewa janye ilahirin dakarun Rasha daga Ukraine ne kadai zai buɗe hanyar janye wa Moscow takunkumin da ƙungiyar ta kakaba mata. To a farkon makon nan hukumar zaɓen Najeriya INEC ta ce ba a kammala cika ka'idojin da kundin tsarin mulki ya gindaya ba akan tsarin kiranyen da ake ƙoƙarin yi wa Sanata Natasha mai wakiltar yankin Kogi ta tsakiya a zauren majalisar dattijai. INEC ta bayyana haka ne bayan da ta fara nazari akan Ƙorafe-ƙorafen da aka gabatar mata na neman yi wa Sanata Natasha yankan ƙauna, wadda a kwanakin baya ta zargi shugaban Majalisar Dattawan Najeriya Godswill Akpabio da cin zarafinta ta hanyar neman ta da lalata. Domin jin yadda tsarin na kiranye yake, Nura Ado Suleiman ya tattauna da Barista Abba Hikima, ƙwararren lauya a Najeriya, ga kuma yadda zantawarsu ta gudana.
Yaya batun kiranye yake, ya ake yin sa?
To ni kusan na gwada ma kamar shekara 5 ko 6 da suka wuce da kaina, duk da cewa wato ni na fara abin, amma ƙarshe ba ni aka kai, sakamakon na kula cewa kiranye ba wani abu ne wanda aka yi shi don ya yiwu ba a Najeriya. Idan ka duba abin da aka rubuta a cikin sashen wannan sassa guda biyu, za ka ga na farko dai sai ka fara yin petition. Korafin na a ciki za a ce an yanke ƙauna daga shi dan majalisar da ake so a wa kiranye ko sanata mai yin doka. Sai kuma aka ce a ciki sai an samu more than one half sun saka hannu. One half shine fiye da rabi. Fiye da rabi na wa'anda suka yi rijista a wannan mazaɓa ko a wannan constituency ko a wannan gunduma. To abin da na kula wato yake faruwa wanda na fahimta a experience ina shine bana jin yanzu a Najeriya akwai inda zaka je ka samu cewa an samu rabin ma mutane sun ma karɓi ma takardar zaɓen nasu, wato rijista kenan. A yanzu misali ita kanta Natasha ta samu zama sanata ne da ƙuri'u kusan 50,000, kimanin 50,000 da kaɗan. Wanda ya mata na biyu kuma ya samu kamar shi ma 50,000. Duka idan ka duba ƙuri'un da aka kaɗa a gurin gabaki ɗaya ba su fi 150,000 ba. To amma kuma akwai kusan mutum 500,000 ba kaɗan a ita wannan Kogi Central wanda sai an samu fiye da rabinta.
Rahotanni ke cewa an ma kusan samun rabin wancan adadi na kusan 500,000 ɗin.
Ana faɗa aka ce an samu ƙuri'a 250,000, a raina na san ba gaskiya ba ne. Babu yanda za a yi ka zo ka samu wannan ƙuri'u a cikin kwanaki ba su 3 ko 4 ba, ya yi kaɗan. Domin ba za mu baka misali. Idan aka zo za a yi zaɓe yanzu, sai an kai wata da watanni ko shekara ana kamfen, ana zabar jama'a cewa a fito a yi zaɓe, cewa zaɓe civic duty ne, aiki na 'yan ƙasa kaza, amma duk a yi a gama ba a samun rabin masu ƙuri'a ko masu rijista a wannan mazaɓa masu fito masu zaɓen ma ba a samu. In ka samu rabi ka yi ƙoƙari.
To barista, ai sai mu koma kan yadda ake kiran yan, ci gaba mu ɗora.
A taƙaice kiranye ka iya cewa steps ne guda huɗu. Na farko za a yi ita wannan petition, ƙorafi kenan. Sannan sai a sami sama da rabi na mutanen da suke da rijista a wannan mazaɓa a samu su saka hannu cewa su ma suna goyon bayan wannan kiranye. To bayan an kai ma INEC, sai abin da kiransa kuma administrative verification. Wannan ba a tsarin mulkin Najeriya yanzu ba, amma wajibi sai INEC ta yi shi. Tantance sunayen, a duba a gani cewa wane wane gaskiya ne a wannan akwatin yake, gaskiya ne ya saka hannu, gaskiya ne da kansa aka yi shi, kuma shi din ne yayi. To bayan wannan a kaddara ma cewa sun yi daidai din, to abu na gaba sai kuma a zo a yi referendum. Referendum shi ma wani zaɓe ne da za a zo a yi shi na kware-kware wanda INEC za ta yi shi tsakanin yes da no. To shi ma a nan sai an samu rabi ko fiye da rabi na wanda suka kaɗa ƙuri'a a referendum din cewa ta dawo. Amma wannan rabin ba rabin duka masu ƙuri'a ba ne kuma masu rijista a wannan mazaɓa ba ko a wannan gunduma ba. Yanzu kuma ana magana ne akan rabin wa'anda suka fito.
Ga fito su.